Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa tare da ku a cikin shirin namu na Kallabi, tare da ni mai gabatarwa Ummu Kulsum Abdulkadir. A shirin namu na Kallabi na wannan makon muna tafi muku ne da ɗaya daga cikin wa'annan manya-manyan baƙi da muka saba kawo muku a kowane mako. Masu kallon mu, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za ku ji ko wace ce muke tafe da ita a yau. Ku dakace mu. Ta masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. Kamar yadda na gaya muku, kuna cikin shirin namu ne na Kallabi na wannan makon, inda kun san da cewa a kowane mako muna kawo muku jajirtattun mata waɗanda suka kasance sun kafa sana'a kuma sun cimma matsaya a wannan sana'a nasu da suka kafa. To masu kallon mu dai, yanzu bari in sada ku da ita mu ji ko wace ce ita. To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkanki da kasancewa a cikin shirin namu.
Yawwa.
To masu kallon mu za su san wace ce ke, kuma daga ina kike, kuma wane irin sana'a kike yi?
To, salamu alaikum, sunana Sakina Aminu, ni ce CEO SK Coconut Heaven and More. An haife ni a garin Katsina, na girma, na yi primary zuwa secondary har university a garin Katsina, sai aure ya kawo ni garin Abuja.
Masha Allahu. A yanzu dai za ki gaya mana kenan kina da aure amma kuma still kina sana'a.
Mm, ina da aure.
Masha Allahu, gaskiya abun wato ƙayatarwa ne da ban sha'awa. To Hajiya Sakina, ya aka yi kika samu ra'ayin fara wannan sana'a naki na SK Coconut?
To, ra'ayin da na fara samu na wannan sana'an shine dama ina yi ma baƙi a gida. In sun zo sukan sha su ji daɗin shi, sai na ce to bari in fara yin shi na why not na maida shi into business. To shi ne na fara.
To a wato da kika fara, akwai wani ƙalubale da kika samu ko kuma?
Gaskiya ban fuskanta wani ƙalubale ba dai da na fara.
Masha Allahu. A lokacin da kika fara ɗin, ya aka yi kika samu kika zo ki da idean farawan har irin customers da kika samu? Za mu so ki ɗan ba mu labari ne lokacin da kika fara da kuma yadda aka yi kika fara gaba ɗaya.
Kamar yadda na ce miki a baya, ina yin baƙi suna zuwa min kuma suna jin daɗin shi. Duk wanda ya zo ya sha zai yi comment, don Allah akwai ragi akwai a gida? Sai in ce musu babu. Sai na ce to da wannan tambayan kuma lokacin na gama university, mun gama service, to ba aikin yi, sai na ce to why not na maida shi zuwa business. To a hankali dai ranar dai na fara daga 10 bottles, ina fara daga 10 bottles irin na ba ma neighbors, kafin ki sani ya ƙare. So da then sai na fara a hankali a hankali. To gashi yanzu har mun zo ma muna da distributors, muna da branches, muna da branches a Abuja da Kaduna, sannan kuma muna da distributors a Kano, Katsina da Abuja. So shine.
Masha Allahu. To a lokacin da kika ji wato sha'awar farawan ya zo miki, ya kika je kika samu wato abubuwa a kasuwa na kayan abubuwan da kike so?
To gaskiya shekara wurin 6 kenan da farawa kenan. So kuma gaskiya a lokacin da kaya gaskiya ba su yi tsada ba kamar na yanzu. So gaskiya bai man wahalan samun komai ba a lokacin da.
Amma a yanzu kuma da kaya ya tashi, ke ma ya aka yi har kika wato nuna wa customers ɗinki ba wani abu, har kika ƙara kuɗi a hankali hankali, ko har yanzu baki ƙara?
To gaskiya har yanzu ba mu ƙara kuɗi ba, saboda kin ga mun ɗan ƙara a da dai, amma har yanzu ba mu ƙara kuɗi ba, saboda ai customers in kina ce musu yau customer ya zo ki ce kin ƙara, gobe kika ce kin ƙara, so kin gani shi ma yana affecting business ɗinmu.
Haka ne. Sosai ma.
Eh.
So har yanzu dai tun price na shekara 6 har yanzu?
A mun ƙara shi.
Ai abin da nake tambaya kenan.
Ok, to price mun fara da Ƙananan bottles, okay, sorry, mun fara da manyan bottles 50 cl, mun fara saida shi akan 500. So yanzu shi 50 cl ɗin mun maida shi 1000. Sai ƙanana, sai kuma muka introducing ƙanana. Before dai muna saida su ma ƙanana 500. So yanzu mun maida shi 700 saboda situation ɗin yanzu. Komai ya ƙara. In ka je kasuwa yau kika siya kaya, gobe kika koma, ko sun tashi ko kuma sun yi doubling. So shi yasa.
Haka ne, masha Allah. To a yanzu da kike ciki, akwai wani ƙalubale da kike samu?
Kamar yadda na ce miki, inflation ɗin nan na tashin kaya. Kin ga yau in kika je kasuwa kika siya, gobe ma kika koma za ki siya, to an ƙara kuɗi ko kuma an yi doubling kuɗi. So wannan yana affecting ɗin wannan, muna samun challenges na business ɗin. Kin ga ba zai yiwu ba kullum muna ƙara kuɗi ba. So shi ma muna yi. Sai kuma wuta shi ma. To kin ga product ɗinmu natural ne, ba preservatives, babu komai. So muna buƙatar wuta a koda yaushe saboda su yi sanyi. So shi yasa muke amfani. Kin ga kamar yanzu lokacin zafi in ya zo, to ba wuta, ba wuta, to dole mu needing generator, kuma diesel kin ga shi kanshi in ka je ya tashi. So kuma in kana ma neman shi zaka sha wahalan kafin ka same shi. Eh, shi yasa.
Masha Allah. To a yanzu kuma da ake ta wato batun rashin ma kuɗi kwata-kwata, yaya yanayin business ɗin naku?
To yanzu in ban da transfer, gaskiya muna shan wahala.
Saboda ma ai zaki ga wasu su yi ta ce miki yaƙi.
Eh, haka suke ce mana. To gaskiya dai wasu customers ɗin dai sun saba da mu, so wasu like, amma dai still dai gaskiya issue ɗin transfer ɗin da rashin kuɗin nan yana affecting business ɗin mu sosai shi ma. Saboda wasu zaki ga sun haƙura saboda za su ce sun try, mu kuma kin ga ba za mu ba da product ɗin mu haka nan ba. So in ka turo kuɗinka, shi za mu baka.
Haka ne, masha Allah. To kin san da cewa akwai masu sana'a irin naki da yawa, musamman ma idan lokacin zafi ya zo, mutane sun fi tunanin su ta shan irin wannan kayan sanyi. Me ya bambanta ki sana'anki da nasu?
Eh, akwai masu irin sana'ar mu. To ni dai a nawa gaskiya abin da a nawa shine like mu muna tabbatarwa da cewa, kamar yadda na gaya miki, lokacin zafi muna tabbatar da cewa drinks ɗinmu ko da yaushe suna da sanyi, kuma kin ga eh, kuma natural ne. So kuma apart from wannan kuma wannan muna da hygienics, sai mun tabbatar da cewa ma'aikatan da ma muke ɗauka dole suna da tsafta, eh, da kuma inda ake yi. So shi yasa ina tunanin ya bambanta da na wasu.
Masha Allah. To a yanzu na ji kina cewa kina da wato branches ha a wasu garuruwa. A wannan branches ɗin su ma kin nuna musu yadda suke irin naki sak ne, yadda za a ji ɗanɗanon naki a garin Abuja haka za a ji shi a garin Katsina, ko kuma ke kike yi tun daga garin Abuja ki aika shi har can?
A'a, branch biyu gare mu, daga Abuja sai Kaduna. So wannan other state in distributors muke da su gaskiya.
Yaya na Kaduna yake?
Na Kaduna family ne, so su family ɗina suke handling ɗin shi, kuma suke na an ba su recipe, so duk ɗaya yake, ba shi da bambanci da na.
Ɗanɗanon da zan ji a Abuja in je Kaduna shi zan ji.
Shi zaki ji insha Allah.
Zan je ni in gwada ta. Sai in zo in ba masu kallon mu labari. To kamar yanzu yadda kika faɗa distributors a wasu garuruwan kuma, su kuma yaya abin yake? Don ni gaskiya zan iya cewa ban taɓa jin an ce irin waɗannan kayan zaƙi da yanzu yanzu za su iya ɓaci da nan da awanni ba har ana distributing ɗinsu zuwa wani garuruwa ba. Ko jirgi kuke amfani da shi?
A'a, a mota dai muke tura. Akwai wanda ake turawa a jirgi, amma dai a mota muke turawa. Za mu yi packaging ɗin shi, kin san komai za ka yi, za mu tanada ice blocks mu saka saboda gudun lalacewa har a kai musu. Dukansu distributors ɗin har a kai musu yana da ƙanƙaran shi. So dama sai mun riga mun freezing ɗin shi, mun riga mun freezing ɗin shi, ko kuma mu ba su shi da ƙanƙara, mu saka ƙanƙara sosai yanda ba zai ɓaci ba har a kai musu. Su kuma suna zuwa za su sa a freezers, so ba zai ɓaci ba.
Masha Allah. To amma duka yadda wannan abun ke faruwa, ba wani ƙalubale da kuka taɓa samu?
Gaskiya ba ma.
A'a, a ce garin tafiyar da shi ko ya fashe ko wani abu haka, distributor ya kira yana complain abin da ya faru.
Gaskiya ba wanda ya mana complain. Muna making sure mun tsara, mun yi abin da ya kamata mu basu. So gaskiya ba ma samun wani matsala.
Matsala da shi. Kuma haka da customers, ba wani customer da zai iya cewa gashi ɗanɗanon ya karɓa, ya ji ya ɗan canja saboda jimawa ko wani abu?
Gaskiya kin ga muna samun challenges ɗin nan, wani kuma from riders ne. Wani zaki gani an kira shi, kamar let's say a ce rider ya tafi, ya je zai kai ma mutum, kuma sai ki ga yana kiran su waya ba su ɗauka ba. So zaki ga wani rider ya tafi ya kai, sun daɗe kuma a wurin shi. So kuma ni I make sure na baka wannan frozen one, saboda idan ka je ko mun ɓata lokacin da za yi rider ya kai maka, zaka anshe shi da ƙanƙara. So ba zai yi komai ba gaskiya.
Masha Allah. To ya kike daidaita lokutan ki na gida kuma da lokutan sana'arki, kamar yadda kika faɗa masu kallon mu kan cewa kina da aure?
To gaskiya ina daidaita lokacin na gida da na sana'a saboda ina tabbatar da time ɗin da nike yin, na san ba zan shiga cikin time ɗin sana'a ba da kuma na gida ba. So idan za mu yi kamar production da safe, zo zan fidda time ɗin in making sure wannan dai time ɗin ba zan wuce shi ba. So gaskiya ina ba da wannan lokacin.
Kamar awa nawa kike ɗauka kan ki gama duka abubuwa har ai packaging ɗinsu aka kai mutane?
So gaskiya ina da workers, so kuma ya fi min sauƙi tunda ina da workers sosai. So duk su aikin ni a nawa bai da yawa. So, in yi monitoring ɗinsu, na supervising, na gani sun yi, eh, an yi daidai komai da komai. So kin ga ina da time ɗin gida kuma ina da time ɗin sana'a. So shi ne.
Masha Allah. To akwai bayani akan cewa wato yi wasu masu sana'a irin wannan mutane suna irin ƙorafin kan cewa wani abun sai aka yi maka shi ya lalace, hala maybe yayi wata ma ba a saya ba, kana sha sai ka ji shi ya lalace. Me zaki iya cewa ga irin wannan?
To masu irin sana'a tamu, to ba abin da zan ce sai ku ji tsoron Allah. Idan abinka ya lalace, ka yi haƙuri ka zubar da shi.
Haka ne, wato kar a riƙa
Kar ka ringa ba da, saboda ai wannan bai kamata ba. Mutum ya biya kuɗi ya baka, yana buƙatan ya ansa abin shi da kyau. So mu kuma daman kullum muke yin fresh, kullum ne muke fresh, so it's hardly ki ji an ce mana ya ɓaci gaskiya.
Baya ga shi coconut ɗin, kina wasu kayan wannan ɗin ko kuma iya shi coconut drink ɗin kawai?
A'a, ina, kin ga mun fara coconut ne, sai na introducing other, saboda mutane suna tambayan mu babu wasu drinks da muke yi. To sai na introducing zoɓo, ginger da tamarind, kuma alhamdulillah mutane su ma suna son shi sosai.
To amma me yasa kika fi mai da hankali kan shi coconut ɗin kaɗai?
To kamar yadda na ce miki, coconut shine abin da na fara, kuma za ki gani duk masu other drinks suna yin zoɓo, ginger da su tamarind. So coconut ɗin nan gaskiya a shekaran da na fara, gaskiya mutane ma ba su san da shi ba. So sai a yanzu ne dai gaskiya mutane suka fara sanin da coconut. Wato kamar zan ce shine unique drink ɗinmu da muke yi. Eh.
Gaba ɗaya. Masha Allah, to Allah ya taimaka.
Amin.
Baya ga shi sana'a, wato kayan zaƙi, akwai wani sana'a da kike a gefe?
Gaskiya kafin na fara drinks ɗin nan, na fara dama ni makeup artist ce tuntuni. So na fi shi.
Lallai, masha Allah. Abu wato gaba ɗaya ma abun ya bambanta. Kina sana'an kicin kuma kina sana'an makeup.
Gaskiya to dama tun da na tashi ne nake yin makeup. So kuma na daɗe ina makeup sosai. Idan ka tashi a Katsina za ka san ni. So ina ni makeup artist ce kafin na dawo nan garin. So kuma da na dawo nan garin still dai ina yi, har yanzu dai ban ajiye shi ba. Eh, so na dai ɗan dakatar da shi ne tukunna na, amma na fi ba ma drinks yanzu muhimmanci, amma duk lokacin da nake son in yi, ina yi ma mutane. Mutane suna kira na sosai a yi masu.
Masha Allah. A yanzu kenan kin tsara akwai iya lokacin da kike yi ne, ko kuma mutum zai iya kira ki ce kai a'a ba zan yi ba? Ya kike yi?
Gaskiya makeup ɗin, kamar yadda na ce miki, na dakatar da shi yanzu. Eh, so na ba wai yanzu ina yi ba, amma idan ka kira ni na ga kuma bai shiga time ɗina ba, to zan yi maka. Eh, in na ga ina da free time, to zan maka.
In kuma kika ga ba wani lokaci da zaki iya yi, sai ki ce wa mutum ya nemi wani kenan?
Eh, zan baka haƙuri.
To me yasa hankali ke fi koma kan coconut bayan kuma ga zan iya cewa makeup kaman ya fi sauƙi?
To, ni dai kawai like abin da na ga ya fi man kenan yanzu. Na fi son kawai ina son in gani ina ɗan zama gida, so ba wai ina ɗan fita ba, amma dai still dai gaskiya passion ɗina ne daman makeup. So shi ne. So amma yanzu dai na dakatar da shi dai tukunna.
Amma me yasa ba za ki iya cewa ana zuwa ko gidan kina yi ba?
Tun aikin ga aiki yayi yawa. Ga na drinks, kana da ma'aikata, kafin ki sani time yayi. So shi yasa yanzu na ce bari in dakatar da shi, idan na gama setting up business ɗin sosai sai in gani in ina son in ci gaba da shi tukunna.
In kuma ba za ki ci gaba, shi kenan ki watsar da shi a haka.
Tun ban tunanin zan watsar da shi because abin da nake so ne tuntuni, so gaskiya ban tunanin zan watsar da shi, amma dai zuwa nan gaba insha Allah za mu tunani.
Masha Allah, to Allah ya kai mu. To a yanzu Hajiya Sakina, za mu so ki mana bayanin wato yadda mutum a sauƙaƙe zai iya fara sana'a na wato wannan shi coconut drink ɗin, musamman ma ga mata. Kin san da cewa wasu matan duk sana'ar da aka ce su zo su yi, sai su yi tunanin ai sai sun samu jari mai ƙarfi kafin su yi. In baka da jari mai ƙarfi ba za ka yi ba. Ke a yanzu a wannan sana'a da ke, kina tunanin mai jari mara ƙarfi ma zai iya yi? In har zai iya yi, to ta yaya zai iya yin wannan sana'a?
To, kin ga wannan sana'a dai baya buƙatar kuɗi. Kamar yanzu yanda muke ba ma distributors, muna ba su akan sari ne. Za su sara kuma za su ɗaura riban su. Za mu ba su akan sari, sai su saida shi normal price ɗin da muke saidawa. To kin ga za ka iya farawa daga ƙasa, like zuwa 30,000 ma za ka iya fara sana'an nan.
30,000?
Eh, da 30,000 ma za ka iya siyan guda 50 ka fara ka gani.
To a yaushe kuma za ka iya maida wannan 30,000 ɗin?
Ko a rana ɗaya ma za ka iya maida 30,000 ɗin nan. Saboda kana da abokanai, kuma mu za mu kawo maka mutane. Za mu ɗaura namban ka, mu ce kamar in a location ɗinki a Sokari ne yanzu, za mu ce to ga distributor ɗin mu a Sokari. So duk wanda suke around Asokoro za su contacting ɗinki. Sai kuma to za su yi contacting ɗinki. So kin gani.
Masha Allah. To a yanzu kuma kamar in har ni nake so ni ma na fara da kaina, 30,000 zai iya mini komai da komai?
Kamar kina son ki fara drinks ɗin ne ko kuma kina son ki fara saida products ɗin mu?
A'a, ni in ce zan fara da kaina.
Gaskiya 30,000 ba zai yi ba a cikin wannan situation ɗin da ake ba.
To,
Ba zai yi ba. Saboda aikin ga mu za mu to za ki iya farawa, za ki iya farawa. So kin ga mu muna ba distributors ne, sai mun haɗa mun gama komai da komai. Ke dai kina zaune gida, a kira ki a waya a sauƙaƙe. A kira ki a waya, eh, sai ki miƙa fridge. Kina ma iya, kin ga kina da mai aiki, house girl, ki ce je ki miƙa, ba sai kin miƙa ba. Kin ga to ba sana'a ce ta matan gida ma da za su yi. Kina zaune kuɗi zai ringa shiga account ɗinki. Kin ga ba tare da kin wahala kin je kasuwa kin siyayyan kaya ba, kin je komai da komai an riga an sa an yi packaging ɗin shi, kawai sai dai ki ba da.
Haka ne sosai ma. Masha Allah. Sakina, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo kuma za mu so ki gaya mana sirrin matsayin sana'anki a yanzu.
To.
To masu kallon mu, bari mu je ɗan hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo a cikin shirin namu za mu ci gaba, ku dakace mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuke kunna talabijin ɗin naku, Kuna cikin shirin namu ne na Kallabi, inda muke tare da Hajiya Sakina, wacce ta kasance ita ce mamallakiyar wato SK Coconut Drink. To Hajiya Sakina, za mu so ki gaya mana sirrin matsayin sana'anki a yanzu.
To, sirrin matsayin sana'ata, kamar mijina, he is supportive, yana supporting ɗin business ɗin, family suna supporting, kowa dai ya shiga cikin family, kowa da addu'a da komai. Har yanzu mun zo mun fara da kaɗan kaɗan a cikin garin Abuja. Yanzu har muna da branches a Abuja da Kaduna, sannan kuma muna da distributors Katsina, kamar yadda na ce miki, Katsina, Kaduna da Kano, da kuma nan cikin ma garin Abuja. So kuma insha Allahu muna da workers, aƙalla muna da workers kusan sun ma fi 10.
Masha Allah, gaba ɗaya.
To kin ga, sannan kuma kin ga muna yanzu muna kai ma biki, zaka kira mu biki, suna, duk wani occasion dai muna yi ma mutane. So kin ga shi babban growth ne muka samu, ci gaba muka samu sosai. To kuma insha Allah muna son a san mu a kowane state a Nigeria insha Allahu, kuma mu samu mu buɗe branches a kowane state insha Allah.
Masha Allah, to Allah ya tabbatar da To me yafi baki wahala a wannan sana'a?
Amin. To, abin da yafi bani wahala, zan ce maki coconut. Shi coconut shi abu ne mai saurin ɓaci. So kuma shi yana buƙatar wuta. Zan ma ce dai duka products ɗin, saboda gaskiya idan kamar yanzu ba ana zafi ba wuta, in dai ma ba wuta, gaskiya muna wahala. Dole sai mun je an samo diesel, kamar yadda na ce miki, an saka. So shi gaskiya coconut yana, saboda zaki iya zuwa ki siyo ma, a siyo miki kwakwa, sai kin gama haɗawa sai ki ga abu ya ɓaci ma. Amma kin kafin ma a ɗauke wutan, kina ma haɗa zaki ga abu ya ɓaci. So kin gani shi dole ki asara. To abin kin san kwakwa dai. Kwakwa wani sa'in like zaki ga an kawo miki kwakwa, daga ma wurin ta ɓaci. So idan baki mai da hankali ba kina dubawa, sai kiga kin yi asaran kuɗi sosai. Kin gama haɗawa sai kiga abu ya ɓaci. So gaskiya coconut gaskiya muna wahala a cikin products ɗin mu dai gaskiya.
Masha Allah, baya ganin kuma ba abin da ke baki wahala a sana'a?
Gaskiya babu.
To a yanzu nan gaba kina tunanin ki nemi aikin gwamnati kuma still ki ci gaba da sana'anki?
Gaskiya ni na fi son sana'ata akan aikin gwamnati, amma nan gaba ba mu sani ba. Insha Allah ba mu sani ba, amma dai a yanzu dai na fi focusing amma kan sana'an da aikin gwamnati.
Yanzu a ce miki ga aiki, za ki karɓa ko kuma kawai gara ki ajiye ki ci gaba da sana'anki?
To ita sana'a daɗi gare ta, sai kana cikin ta zaka ji daɗin ta.
To masha Allah, yanzu masu kallon mu dai a taƙaice Hajiya Sakina tana so ta ce mana dai ga aiki na za a kawo mata na gwamnati, amma ita gara ta rungume.
Kin ga sana'a kina da time ɗinki, aikin gwamnati kowa idan 8 ɗin nan sai kin zauna 8. Sannan kuma gaskiya sana'a na da daɗi, sai kina, duk wanda yake sana'a ya san daɗin sana'a. Eh, kamar su ma wanda za ki ga suna aikin gwamnati za su ce aikin gwamnati ya fi masu. Amma dai for me yanzu gaskiya dai na fi son aikin sana'ata da na aikin gwamnati gaskiya.
Ikon Allah, to bari dai mu yi shiru, amma sai mu ce gaskiya wato sana'an kina tunanin ya karɓe ki ne a rana, hala riban da kike samu kina ganin ba inda za a iya baki wannan albashin a wata.
Gaskiya a dai aikin gwamnati ban tunanin akwai wanda zai bani.
Wannan albashin da ke karɓa a kowane ranar.
Gaskiya.
To amma za mu so mu ɗan ji like menene, wani irin haka dubbai ne suke shigowa da har kina tunanin ba irin aikin da zaki iya?
Ba wai na ce ba aikin da zan iya ba, amma dai for yanzu na fi focusing akan business ina, na gama establishing business ina, to nan gaba zan iya tunanin aikin gwamnati. Eh, zan karɓa. Amma dai for now gaskiya dai na fi son sai na gama business ɗin tukunna, na gama haɗa business ɗin, na yi setting ɗin shi tukuna, insha Allah.
To ci gaba da karatu kuma fa?
Ci gaba da karatu, to na fara masters ɗina, eh, na fara.
Masha Allah, to Allah ya taimaka.
Amin.
To a sana'ar naki me yafi burge ki kuma da shi?
To a sana'an da ya fi burge ni shine Customers in sun siya, kiga suna kiran ka, "A ashe abinki haka yake da daɗi." Sai abin da yake mana yake da daɗi, to gaskiya muna so. Wasu ma za ki ga from other states suna kiran ka, "A dan Allah, yaushe za a buɗe branch a gurin mu? Ba ku da distributor ne? Gaskiya abinki yana da daɗi." So shi kanshi yana birge ni gaskiya.
Gaba ɗaya. Masha Allah, to Allah ya taimaka. Iyakacin abin da ke burge ki kenan, ko kuma akwai wani abin da ke burge ki?
Gaskiya shi ke burge ni.
Ba wani abin da kuma yake burge ki?
To abin da yake, okay, to ina samun mu mutane aiki kamar workers, kin gani, wanda suke ƙarƙashin ka su ma sun samu aiki. To muna hoping insha Allah mu ƙara samun workers yanda za mu taimaki mata da mutane, yanda za mu taimake su su samu su ma aikin yi, a rage talauci.
Gaskiya sosai ma.
To kin gani.
Masha Allah. To akwai abin da na so na ji kin faɗa daga cikin abin da yake burge ki.
To.
Wanda shine jin alert, ko a ce turo mu akan
Ah, gaskiya yana burge ni, eh. Gaskiya yana burge ni sosai. In ji na tashi da na in na ba in ban ji alert ba, gaskiya har zazzaɓi nake yi.
Ikon Allah. Wato in baki ji alert ba, irin ki yini ki ce yau ba a ji ki ji alert ba.
Gaskiya ban ma yini ban ji alert ba gaskiya. Gaskiya ban yini ban ji alert ba. Amma dai alert ɗin yana burge ka, ka ji yau kana yin abin da kake saidawa har mutane na siya haka. So kin ga yana burge ka kenan, kuma kana jan alert ko da yaushe.
Sosai ma haka ne, masha Allah. To yanzu bari mu koma ga wato fannin asalin wato shirin akan mata.
Okay.
Wani irin shawari kike tunanin zaki ba wa mace idan za ta fara wato sana'a? Bari mu je mu ga shi kuma batun makeup.
Okay, batun makeup yanzu. So gaskiya kin ga na ɗan kwana biyu ban makeup ba, so ba zan san products ba. Yanzu gaskiya quite alright, products ɗin makeup suna da tsada. Suna da tsada, so kuma ya kamata kafin ka fara makeup ya kamata a ce ka je classes, ka je ka koya, ba wai kawai ki ga ka je kawai ka yi ka fara makeup yau, ka je ka siya box ba, ka siya kayan kwalliya, ka ce yau na fara. So dole sai ka samu wannan. Kuma gaskiya talent ne ma makeup. So zaki ga wasu, zaki ga sun biya kuɗi da yawa za su je su koya, kuma at the end ba za su iya ba. So gaskiya duk wanda yake in kana da passion for makeup, go for it kawai zan ce.
To ikon Allah. Masha Allah. To kuma wani irin shawari zaki ba wa mata waɗanda su kwata-kwata ba sa ma tunanin su tashi su fara sana'a? Kawai jira suke, zaki ga wani ma ya yi karatu amma kullum tunanin shi aikin gwamnati, aikin gwamnati, aikin gwamnati.
To shawarar da zan ba ma mata, to gaskiya ku tashi ku yi sana'a, don sana'a hannu yana da mahimmanci. Ku rage, ku taimaka ma kanku kuma ku taimaka ma al'umma.
Sosai ma. Iya saƙonki kenan?
Eh, to su taimaka ma kansu kuma su taimaka ma al'umma. Wannan zaman gidan ba zai yi ba. Kana zaune yau ka tashi kana tunanin ya zan yi in samu 1,000, kana zaune. To amma in kana sana'a, 1,000 ba za ta taɓa gagaran ka ba. Insha Allah ba za ta gagare ka ba. Kuma masu ba ma matan gida ba, kamar wanda suka gama university babu aikin yi, so kar ka zauna ka jira aikin yi. So ka tashi ka nema na kanka, ya fi maka da ka zauna kana jira, don za ka iya ma shekara 10, 20 ma baka samu aikin yi ba. So idan ka tashi ka taimaki kanka, kana ka samu sana'a yi, in Allah ya karɓe ta, Allah ya sa mata albarka, sai ki gani ka wuce mu ma zan ce. To kin gani.
Masha Allah. To ya kike tunani nan gaba zaki? To a yanzu akwai ɗaliban da kike koyarwa da wato wannan sana'a naki, ko kuma kina tunanin in har ba kya yi nan gaba zaki fara?
Insha Allahu nan gaba za mu fara, amma yanzu dai gaskiya ma ban fara ba, ban fara koya ma student ba, ɗalibai ba. So insha Allahu nan gaba muna sa ran mu koya.
Nan gaba kuna sa rai, ko kuma kwata-kwata ma Ba ku tunanin fara koyarwan saboda iya wanda don yanzu kin san a yanzu koyarwan ma kamar mutane suna faɗa ya fi kawo kuɗi akan kai kana saidawa.
To gaskiya mu dai a yanzu dai abin da muka fi focusing yanzu, musamman establishing business ɗin ya zama ko ina akwai a cikin Najeriya, muna da branches, to sannan za mu yi tunanin wannan classes ɗin. Eh, so wanda suke yi classes ɗin, mu dai yanzu baya kanmu gaskiya classes, eh.
Masha Allah. Amma iya coconut ɗin kuke tura wasu garuruwan ko kuma har da sauran wato drinks ɗin?
To a yanzu dai kin ga coconut dai muke turawa, amma yanzu har mun fara tura su zoɓo, ginger da tamarind. Zaki ga ana ta kira ana son a tura musu 'yan Kano. So mun fara ne da kaɗan kaɗan, amma yanzu insha Allahu za mu fara tura sauran products ɗinmu. Kuma ma yanzu mun fara introducing wasu other products ɗin.
Yauwa, dama abin da nake so na ji kenan, akwai wani abu kuma da kike tunanin zaki iya kawo da mutane za su yi maraba da shi?
Eh to kamar yanzu mun yi introducing two products kenan. SK pineapple da SK strawberry. To yanzu insha Allahu cikin satin nan ma za mu yi launching ɗin shi insha Allahu.
Masha Allah, har yawuna ya tsinke. Shi kuma wato zaka ji garɗin strawberry ne a cikin shi kenan.
Eh, kin ga ai duk natural abu muke using, so kuma duk kowanne yana da health benefit ɗin shi, so shi yasa, eh.
To amma ga shi kuma irin abarba da kike faɗa, shi ma kaman kwakwa ne, yana da saurin ɓaci. Kun yi wato experiment a kai yanayin ɓacin shi, lokacin da zai iya ɗauka ya ɓacin ko kuma?
Mun yi experiment kuma in dai yana da sanyi ba zai ɓaci ba. So kuma mu kullum muke yin su products ɗinmu, they are fresh ko da yaushe, ko da yaushe. To kin ga ba magana wai ka ce ka aje su da yawa. So mu ko da yaushe ake kwasa wurin mu ana saida su. So kullum muna producing, kullum muna production. So kin gani ba zai ɓaci ba gaskiya, saboda kin ga ba ma sa preservatives a kayan mu. So kuma mun yi experiment ɗin nan mun gani ba zai ɓaci ba. Shi yasa.
To masha Allah, Allah ya taimaka.
Amin.
To a kuma harkan kiwon lafiya, yawanci ana yawan ba da shawara musamman ma ga mata kan shan wato abubuwa masu irin gas a cikin nan. Ke ma shin kina wayarwa mata kai su dawo suna shan irin wannan natural abubuwa da kike yi saboda lafiyan jikinsu ko kuma?
To gaskiya a ko da yaushe ina bin ta hanyar social media, ina faɗa ma mutane health benefit ɗin su kwakwa, zoɓo da su ginger ɗinmu. Kuma daman kuma likitoci ma suna ma mutane, suna ma mata magana akan lafiyansu, a daina shan abu masu gas saboda lafiyanka. So gaskiya shi yasa mu muka ma introducing drinks ɗinmu as natural, muka fara ne muka yi research, muka duba to menene abin da zai yi amfani a cikin jikin mata kuma da jikin maza. Sai muka yi sai muka shi yasa ma na kawo coconut milk. Kin ga yana da benefit sosai. Zoɓo ma haka yana da benefit sosai. Ginger ma tana da benefit, da kuma tamarind shi ma yana da benefit. So ma shawarar da zan ba ma mutane, ku yi avoiding drinks masu gas, saboda gas gaskiya yanzu kowa, yanzu ma mutane zaki ga suna ce maka yanzu ba sa son drinks masu gas. Akwai gas ko akwai sugar. So kuma mu ma na manta ni gaya miki, a drinks ɗinmu na coconut akwai wanda muke sa sugar, shi ma sugar akwai brown sugar. Akwai kuma wanda muke yi na mara sugar saboda masu diabetes da marasu shan sugar, masu irin dieting haka, to duk za su iya shan kayan.
To amma kuna gaya wa mutum kenan, ku ce mishi akwai wanda akwai sugar, akwai wanda babu, ko kuma kawai in mutum ya ce yana so sai ku ga abin da ya dace da shi?
A'a, muna gaya ma mutane kuma ko da yaushe muna ɗaurawa a status a social media handle ɗinmu, akwai mara sugar, akwai mai sugar. In ka faɗa mana kana son mara sugar, za mu yi maka. In kana son mai sugar, za mu yi maka. To gaskiya muna faɗa ma mutane.
Masha Allah. To bari mu ɗan je hutun taƙaitaccen lokaci. To masu kallon mu, bari mu je ɗan hutun taƙaitaccen lokaci, idan muka dawo a cikin shirin namu za mu ɗaura, ku dakace mu.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuke kunna talabijin ɗin naku, kuna cikin shirin namu ne na Kallabi, inda a yau muke tare da wato Hajiya Sakina, wacce ta kasance ita ce mamallakiyar SK Coconut Drink. To, barkanmu da dawowa.
Yawwa.
To Hajiya Sakina, za mu so kuma mu ji kamar yanzu kin san yawanci iyaye ga yara ma in za su je makaranta kana ɗan neman drink da za ka jefa musu tafi da shi. Shin wannan shi ma yana da amfani ga yara?
Yana da amfani sosai. Kamar yadda na ce miki, kwakwa da duk abin da muke yi natural ne, kuma natural abu kin san duka yana da amfani. So kamar yanzu kin ga akwai wanda suke mana requesting yaran su suna son su tafi makaranta, kuma su ba sa son ƙananan, like manyan bottles, suna son a ringa masu. To yanzu mun ce insha Allah za mu fara yi ma yara ƙanana small small bottles for na makaranta.
Masha Allah.
So wanda dai yanzu muke da su daga ƙaramin bottles sai manya, amma wanda dai yara za su tafi da shi makaranta, insha Allahu nan gaba za mu introducing ɗin shi.
Masha Allah. To a yanzu kuma batun wato preservative ɗin nan, kaman abin da yake hana shi lalacewa. Yaya kuke ƙoƙarin kuma wato ku ga kun kai irin yadda manyan kamfanoni suke, abin da za ka iya sa shi a fridge iya ba sai freezer ba, yayi ice kuma yayi kwana da kwanaki bai lalace ba?
Gaskiya kamar kin ga drinks ɗinmu, mu ba ma son ma ana yana muna son mu ringa kaiwa, da yake muna ma kaiwa, muna kaiwa supermarket, muna kaiwa hotels, muna kakkaiwa. So su ma yanzu za ki ga suna avoiding preservatives. Kowa zai ki je ana ba preservatives, kai mun fi son haka, mun fi son wannan, saboda kowa yanzu yana gudun chemicals. Kowa ya fi son natural abu. So gaskiya me ma kika ce
Ba kwa tunanin kenan ku saka preservative?
Gaskiya ba ma tunanin saka preservatives. Muna son insha Allahu kullum fresh ne. Ba ma tunanin sa preservatives a kayanmu.
Ikon Allah, masha Allah. Amma duk da ina tunanin wato shi ma ɗan wannan saka abin shi ma yana da amfani, saboda kuma ai kun samu hutu.
Gaskiya mun samu hutu, amma kuma in kana son ka kiwaye lafiyar mutane sai kar ka sa.
Haka ne
Kar ka sa, saboda mu rashin sa preservatives ɗin nan shi ma muna da challenges kala-kala a kan shi. Saboda za ki gani kin gama haɗa abu kafin awa ɗaya zafi ya zo.
Musamman in zafi ga rashin wuta.
So kuma in baki ajiye ƙanƙara ba ko wani abu, ko kafin ki samu diesel ko wani abun dai ya ɓaci. So amma still dai mu muna making sure ba za mu sa preservatives ba insha Allah, ko nan gaba insha Allah.
Allah ya tabbatar da alheri.
Amin.
To a yanzu nan gaba kina tunanin ki haɗa sana'ar naki da wato abinci ko kuma wasu snacks haka? Don yawanci za ki ga masu irin wannan sana'a na drinks ɗin suna haɗawa da a'a small chops ko kuma abinci ma gaba ɗaya, saboda masu order akan biki da suna, duk yawanci wasu sun fi so ki ga sun yi order a maka abu gaba ɗaya, kai kaɗai za ka musu. Ya kike tunanin gaba za ki yi?
So muna tunani a nan gaba za mu haɗa da snacks. Amma abinci gaskiya ba mu yi tunanin haka ba. Mu dai mun yi tunanin kawai da snacks, mun fi son kawai mu ya zama drinks muke yi. So amma yanzu muna haɗawa ma da snacks. So kuma yanzu ma ko da a yanzu ma za ki ga mutane yanzu akwai muna haɗawa da su cakes, kamar na peanut cake muna haɗawa mai combo irin haka. So muna yin combo haka, za ki ga mutane suna so. Kuma mutane suna requesting for a ba ku yin wani abin da za a haɗa da shi a ci.
Yawwa, shi ne yawanci.
To shi ne muna tunani insha Allahu nan gaba za mu fara haɗawa da snacks, amma ba abinci ba.
To me yasa shi abincin baki tunanin ƙarawa da shi?
To kin gani, idan kana sana'a kai focusing akan abu ɗaya. Kar ka ce za ka yi abu guda ka haɗa abu biyu ko uku a wuri ɗaya.
Haka ne. A waje ɗaya.
So ba za ka yi perfecting akan abu ɗaya ba. So mu mun fi son mu yi perfecting akan abu ɗaya, mu san eh ga yes ga abin da muke yi, kuma yes ga mutane yanda suke son abinmu.
Sosai ma.
So mun fi son mu bari gaskiya abu ɗaya, mu tsaya abu ɗaya.
Kar a zo mutane su zo ba sa jin daɗin abu kaza, ba su jin daɗin.
Eh. Kar su zo ba su jin daɗin wannan, kai wannan kana Wannan business ɗinka ne, kamar like let's say su coconut ɗin nan, mun je mun wannan, mun je mun ce mun yi introducing abinci, mun zo snacks. To kin gani, ba za mu tsaya mu kula da abu ɗaya ba. Kin gan shi yasa muka ce to bari mu tsaya mu focus akan business ɗaya. In drinks ne, mu tsaya drinks. To yanzu dai muna son ne mu fara sa snacks, insha Allah.
Shi kaɗai a cikin snacks kamar me da
Eh, Kamar su cakes, samosa, meat pie, chicken wrap da sauransu dai haka.
Masha Allah, to Allah ya taimaka.
Amin.
To masha Allahu, a yanzu daga ƙarshe za mu so ki gaya mana burin ki ga wato SK Coconut Milk.
To babban burina, insha Allah, ina son in buɗe largest company a Nigeria, yanda za a ringa shipping daga Nigeria ma har zuwa abroad, ko ina ko ina kuma a mana cikin state, cikin Nigeria ana gabaki ɗaya ana cewa ga wannan, ga SK drinks muke sai SK drinks.
Wato kamar yadda ake kiran Coca-Cola da Fanta.
Insha Allah. Eh, to insha Allah babban burina kenan a san da SK drinks a ko ina.
To masha Allah, Allah ya tabbatar miki da wannan buri naki.
Amin. Amin.
To mun gode sosai da kasancewa tare da mu, da fatan in mun gayyace ki nan gaba za ki ƙara kasancewa tare da mu.
To ni ma na gode, insha Allah.
To masha Allah.
Ta na gode.
Masu kallon mu, a nan dai za mu dasa aya a cikin shirin namu ga wa'inda suka da fatan dai mun nishaɗantar da ku kuma mun ilmantar da ku, da wato a madadin wa'inda suka ɗauki nauyin kawo wannan shiri da kuma baƙuwar tamu ta yau, ni Ummu Kulsum Abdulkadir nake cewa ku huta lafiya.